Sumamen DSS a ofishin NNPP ya bar baya da ƙura a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. NNPP a jihar Kano ta zargi hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS da ƙoƙarin musguna wa 'ya'yanta bayan da hukumar ta kai samamen ofishin yaƙin neman zaɓen su. Sai dai cikin wani martani da hukumar ta fitar, ta ce ta kai samamen ne domin ƙwace wasu makamai a ofishin jam'iyyar, kuma haka ta yi wa kowace jam'iyya da ke takara a jihar Kano. Zargin na NNPP na zuwa ne bayan wanda ta yi wa tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar, Mamman Daura, da haɗa baki da gwamnatin jihar Kano domin kame 'ya'yan jam'iyyar. Kwanaki kaɗan bayan zargin da farko, Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alƙali ya sauya kwamishinan wurin aiki zuwa Filato da kuma mataimakansu zuwa jihar domin tabbatar da an gudanar da zaɓe cikin lumana. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban jam'iyyar NNPP a jihar, Usman Haruna Doguwa, ya ce DSS ta kai wa ofishin daraktocin ta samame. Mun kai da yadda jami'an DSS suka ringa ɗebo makamai daga motocin suna jibgewa ofisoshin daraktocinmu akan idon ma'aikatan yaƙin neman zaɓenmu, kuma ya naɗi bidiyon yadda lamarin ya gudana. Muna da hotuna da bidiyoyi na abin da ya faru. Muna kira ga Darakta Janar da DSS da ya kafa kwamiti a Kano, in ji Doguwa. Kana ya ce yana da kyau DSS ta guji ƙoƙarin yi wa 'yan jam'iyyar mu ƙazafi. Kazalika shugaban jam'iyyar ya zargi daraktan DSS da haɗa kai da gwamnatin jihar, inda ya ce tun a shekarar da ya gabata lokacin ritaya sai amma an ƙi a sauya shi saboda buƙatar kai ta gwamnatin jihar Kano. Ko da jaridar Aminiya ta tuntuɓi kakakin DSS Peter Afunanya, ya bayyana cewa jami'an sun ƙwato muggan makamai kamar bindigogi, takubba, adduna da wuƙaƙe da sauran kayayyaki na 'yan siyasan. Afunanya ya aike wa jaridar Aminiya hotunan muggan makaman da suka ƙwato ta WhatsApp, inda ya ce, shin waɗannan su ne kayan yaƙin neman zaɓe? Ya ce a bincike ofishin ne da izinin kotu. Abin da suke faɗa game da abin da ya faru ba. DSS a Kano ba ta yi wa kowace jam'iyya barazana ba a jihar. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu samu jin ta bakin kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin jihar ba, Muhammad Garba, domin jin ta bakinsa kan wannan lamarin.